Kofa ɗan bautar mata, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Kofa ɗan bautar mata, littafi na 23. Yayin da littafin da ya gabata na 22 mun dakata ne daidai inda nan ta farfare da baki sake tana jimamin wannan ikon Allah. A karo na farko zuciyarta ya fara raya mata, anya Fatima da dakta ba cin amanar ta suke ba? A littafin da ya gabata Halimatu Sadiya ce ta rubuta muku, ne kuma Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Littafin din sunan shi Kofa amma dan bautar mata, ba dan bautar ƙasa ba. Yanzu za mu ɗaura a littafi na 23 don jin yadda abin zai kasance. A romantic love story ne labarin kuma fa. Na yi sake ɗan zaki ya riga da ya girma a gabana. Menene Fatima take nufi da wannan kalma? Da shi Nurul Kalbi nawa suka yi shakuwar da babu wanda ya isa raba su? Tunani ne kala-kala cikin kaina, wani zuciya na raya min soyayya Fatima ke yi da dakta, wani kuma na ƙaryatawa da sunan shakuwar ce kawai da fahimtar juna tsakaninsu, saboda ko banza a yanzu Fatima ta fi ni kusanci da shi. Tun lokacin da ya sanar da ni sun kusa fara jarabawa nake ɗaga masa kafa ya samu lokaci isasshe na karatu. Ita kuwa Fatima na lura kullum suna kan waya ko video call. Ganin damuwar zai mun yawa kuma babu wani aiki a ofis yasa na buɗe data na. Cikin ikon Allah yana online. Saboda tsabar kishi ban mishi magana ba, sai ɗaura status na heartbreak nake kala-kala. Na yi na kare bai yi viewing ba. Ita ma Fatima na ga tana kan layi amma bata mun magana ba. Can dai haushi ya biya ishe ni, na yi dialing number shi na audio call, sai cewa aka yi "The user is on another call." Na yi mamaki, idan ma ban manta ba ya shaida mun karakaf contact nashi da ni ɗaya yake iya yin video call ko audio call ta WhatsApp. Gashi yanzu na je shi akan waya, mai kenan? Wata zuciya ta fara zargin ko da Fatima yake waya, tunda ta ce ba sa rabuwa a waya. Da sauri na yi dialing number nata, ita ma "The user is on another call." Tashin hankali, wani irin mummunar faduwar gaba ne na tsinci kaina a ciki. A karo na biyu da na sake kiran shi, har a lokacin yana kan waya, ita ma haka. In taƙaice muku magana, na kira kowannensu ya fi akalla ba ƙasar ba sau 10, duk suna kan waya, ni kuma ban ma fasa kiran kowa ba. Tabbas lokacin da Farida ta kira dakta da Fatima yake waya, saboda ta mishi text ya turo account details nashi ta haɗa kuɗin. Shine ya kira ta yana bata haƙuri akan ba zai iya amsar ko naira daga wurinta ba, za a turo mishi daga gida. Haukace mishi ne kawai tana ta kuka, a ganinta rashin kulawa yasa ba zai amshi abun hannunta ba, har da faɗin ta san inda Farida ce ta bashi da gudu zai amsa saboda soyayya. Dalilin kenan da ya sa ma ya ɗauki tsawon lokaci yana fahimtar da ita. Da yake muguwa ce, tana ganin kiran Farida na shigowa wayar ta bata kula ba. Shi ma ya ga kiran, ya mata bayani zai aje waya, zaɓin ran shi na kiran shi. Cikin hikima ta rinka jan hiran, dole ya saurare ta. Da ƙyar ya samu ta katse kiran, a gurguje ya kira ta, amma fafur ta kira daga kiran. Haka ya ci gaba da kira, saboda tunda suka fara soyayya bata taba mishi irin wannan haka ba. Daga waya bata cewa komai. "I love you" shine kalmar da ya fara furtawa. "I hate you" ta bashi amsa. Zaro idanuwa waje tare da dafe saitin zuciyar shi da hannun hagu. "I hate you hate me fa kika ce. Kina so in yi failing exams ne? In yi failing exam ne? Dan Allah, kana so na rasa raina ne, Nurul Qalbi? Missed calls nawa na maka kana can kana waya da Fatima?" Ƙara zaro idanuwa yayi, "Ya aka kika san da Fatima nake waya?" "Na kira ka user busy, ita ma haka at the same time." Ni wallahi abun nan ya fara isa ta, sai ka ce ita ce ke da saurayin duk ba ko sai ka ce ita ce ke da saurayin duk da ba koma na bi na koma yar kallo a tsakaninku. Kwata kwata fa bana samun wani kulawa a gare ka kamar lokacin baya. Ka tattara dukkan komai kamiyar kanta. Dariya ya taso mishi amma ya kumshi baki. "A'a, kada mu yi haka da ke, zaɓin raina. Idan ma kin manta zan tuna miki. With your permission na fara kula Fatima, kuma ke ce kika jaddada mun yadda kuke ƙaunar juna tare da bani damar kula ta. Saboda tana cikin kuncin rayuwa na rashin tsayayyen masoyi. Tun ba a kai ko ina ba kin fara complain. Da na ce ka kula ta, ai ba soyayya na ce ku yi da ita ba. Gaskiya abun ya fara isa ta haka nan. Daga yau ka aje, bana son gaisuwa. Gaisuwa kawai nake buƙata ta shiga tsakaninku ya wadatar. Bana son ka sake wani dogon hira da ita, bare ma har waya ya shiga tsakaninku." Tana magana ne cikin natsuwa amma ɓacin rai na tattare a muryarta. "Na dai gano kishi ne ke addabar zuciyarki. Shikenan, daga yau ma an bari.
Kai, idan ma cewa kika yi na yi deleting number nata, wallahi zan yi. Zaɓin raina, ke ɗaya ce a cikin zuciyata, ban haɗa soyayyarki da ta kowace mace. Na rantse da Allah, soyayyar mata biyu ke cikin zuciyata, daga uwata sai kin. Daɗi ya biya kama ta sosai. To, ka yi haƙuri. I misunderstood you. And kada ka yi deleting number nata, hakan zai ɓata ranta, ba za ta ji daɗi ba. Kawai dai ku ci gaba da gaisawa, amma ban da waya. Tana yi tana ɓari, na gode sosai. Sai dai kuma ki sani, na rantse da Allah ita ce ke damuwa na da waya, ko cikin dare ne take kirana, amma ni sam sam. Shikenan ma, nesa ta zo kusa, ai tunda mun yi maganar barista da ita, alhamdulillah ta amince, shikenan mun huta, masu je can su yi ta soyayya, a banni da zaɓin raina nima. Da Allah in tambaye ka mana, ya maganar exams na fees naka, ka samu? Murmushi yayi, Allah ya amshi addu'ar mu. Zaɓin raina, momi ta yi magana da broda na, za su haɗa kuɗin ya turo mun gobe. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah ka ƙara rufa mana asiri, Allah ya sa a fara jarabawa a cikin sa'a. Amin amin, zaɓin raina. Hira suka ci gaba da yi na soyayya har wani lokacin, sannan suka aje wayar, hankalin Farida kwance. Tun daga ranar dakta ya tattara Fatima ya aje a gefe, idan ta yi chat baya responding, ta kira waya ma baya ɗagawa, tana ganin abun wasa-wasa har aka kwana aka yi ni bai kula ta ba. Abun ya fara damunta, har gida ta samu Farida tana tambaya ko ciwon dokta ne ya tashi a dalilin rashin samun kuɗin da ta ga baya kula ta. Ta ce mata lafiya ƙalau yake, karatu ne kawai ya sa shi a gaba, suna dab ne da fara jarabawar kuɗi. Kuɗi kuma ai ya biya tun ranar, ya sanar da ita. Haushi kamar zuciyar Fatima zai fito waje saboda baƙin ciki. Ta fara tunanin me ambassador ma yake nufi da ita ne. Tana can hankalinta a tashe cike da fargaba, tana tunanin ya samu biyan kuɗi. Ko har yanzu ashe yana cikin kwanciyar hankali, ya ma manta da Allah ya yi ruwanta a duniya. Farida ta ce, menene ke faruwa halan? Dama dai na ga kina kira baya ɗaga waya ne, shine kuma chat da na har yanzu babu reply da na masa chat. Eh, ki yi haƙuri, yanayin karatu ne, ni ma sama sama muke waya fa yanzu. Shiru tai. Farida ta so ta yi mata maganar barista, amma ganin har yanzu Fatima ta ƙi ta furta mata dakta ya haɗa ta da abokin shi baya ba ta son ta nuna mata, shi yasa ita ma bata nuna mata ta san da zancen ba. Bayan kwanaki 3 da faruwar haka, dakta ya mayar da hankalinsa sosai wurin karatu saboda zai fara exams ɗin a gobe. Throughout ko chat ma ba sa yi. Dama kuma ya faɗa mata ba za ta sake samun shi ba har sai ya fara exams ya ga yadda ta kasance. Barista ko ya kira Fatima sun yi waya, duk da sama-sama take amsa mishi, haka ya daure ganin ba su saba da juna ba ne, a hankali za ta sake da shi ta saba da shi. A rana yana kiranta kusan sau uku, banda text na soyayya da yake turo mata, amma ba ta responding. Ganin hakan ba zai fishe shi ba yasa ya ce da ita zai shigo ranar Juma'a, wato Kaduna yake aiki dama, zai shigo babu ɓata lokaci. Bata wani yauƙin zuwan nashi ba saboda ba shi ne a gabanta ba. Babban dalilin da yasa ta ji ba ta iya soyayya da shi, picture nashi da ta gani, baki ne siriri dogo, yana da kyau iya gwargwado, amma bai kama kafar ambassador ba ko kaɗan. Kamar ita Hajiya Fatima za ta auri irin shi, ai sai friends nata ma su yi mata dariya yadda take da dogon buri akan mijin da za ta aura, kyakkyawa santalelen saurayi mai ji da kuɗi. Ambassador shine daidai da Fatima, ta furta ƙasar leɓanta, zaka gama guje-gujenka ne a tafin hannuna zaka dawo, dama na ɗaga maka ƙafa ne saboda jarabawa, da zarar ka kammala sunanka zai isa wurin malam na bakin kogo. Kogo. Ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10 na safe, Dr. Imran Hashim Mai Kano ya shigo babban ɗakin rubutun jarabawa da ke Mahatma Gandhi University, Jaipur, India. Bakin shi ɗauke da addu'o'in neman nasara na jarabawa. Hankali kwance ya fara zama yana zana jarabawa cikin natsuwa har ya kammala, yana hamdala ga Allah Subhanahu wataala da sa abun da sauƙi ya zo mishi haka. Yana fitowa nufi cafeteria tare da yin oda na mango shake. A hankali yake sipping yana operating ƙaramar wayar shi, kunnen shi jone da Bluetooth fara. Wa alaikum salam, my super mamma. Kuna lafiya? Daga ɗayan ɓangaren ta amsa da lafiya ƙalau baban gida, ya jarabawar? Da sauƙi sosai mommy, cikin ikon Allah. Duk abin da na karanta su ne suka fito mana, kin ga ai har ma na gama da wuri na fito. Masha Allah, Allah ya sa na gobe ma tafi na yau sauƙi. Baban gida. Amin mommy na, na ji kewarki matuƙa. A'a, ba a magana autana, Allah ya ba ku sa'a ku kammala ka dawo Ba zan sake barin ka zuwa wani ƙasa karatu ba, ya isa ka nan. Wannan da ka samu ma Allah ya sanya musu albarka. Amin, amin. Ni ma dai Momi, na gaji da wannan karatun haka nan. Insha Allah da na dawo zan yi settling. Alhamdulillah, autana ya girma, ko an sama mun ɗiya ne? Cike da jin kunya ya sadda kai ƙasa kamar suna a tare. A taya mu da addu'a Momi, muna kan nema. Idan Allah ya sa rabo ne, idan mun gama fahimtar juna zan sanar da ke. Addu'a kullum cikin yi muku nake, baban gida. Idan yarinyar alkhairi ce a gare ka, ya Allah ya tabbatar mana, amin. Amin summa amin Momi, sai na kira an jima. Allah ya kai mu. Ka yi ƙoƙari ka kira yayanka ya zo da safe, wai wayarka ba ta shiga da ya zo ɗazu. Tun jiya yake kiranka. Zan neme shi, saboda karatu ne ya sa na kashe wayar ma. Ajiye wayar suka yi cike da so da ƙaunar juna irin na ɗa da uwa. Zaɓin ran shi ya kira suka sha soyayya, ya sanar da ita barista ya ce da shi zai zo wurin Fatima a gobe, ko ta faɗa mata? Eh kawai ta ce da shi har suka gama wayar. Kiran Fatiman ya shigo wayar shi bai ɗaga ba har ya katse, ya kira brother nashi suka sha hira, daga bisani ma ya kashe wayar gaba ɗaya domin bacci yake son yi na ɗan lokaci kafin ya ci gaba da karatu. Ranar Juma'a Fatima bata fito wurin aiki ba, Farida ta share lamarinta, ba ta kiranta domin ta fara lura da take-takenta, wani gani-gani take mata. Babban abin da ya bata mamaki shine wai dokta ya haɗa ta da abokin shi, amma har yau ta kasa buɗe baki ta faɗa mata wannan abin farin cikin. Kyale ta yayi ta ga iya gudun ruwanta. Sharewa ta yi da tunanin Fatima, ta fuskanci aikin da ke gabanta domin tarin report ne sosai na wasu programs da department nasu suka tafi, shine ba a tura board ba. Har an ba su last warning akan ana son ganin report din before Monday morning. Sai yau head of department nasu take bata ta shiga knowing ita ce kaɗai ke da fastest finger a office ɗin nasu, kuma ita ce kaɗai za ta iya mata aikin yadda take so cikin natsuwa babu hargowa. Har aka tashi tana kan aikin, kowa ya watse daga ita sai head nasu. Sallah ta je ta yo, ta dawo ta ci gaba. Ga abinci nan da aka yi musu take away gefe, bata kalla ba, hankalinta na akan aikinta. Text ta tura wa Anti Salma kada a ji ta shiru, aiki ya riƙe ta office. Zuwa ƙarfe 3 na rana ta kusa kammala, saboda can Abuja ƙarfe 4 suka tashi daga aiki, so take ta yi forwarding kafin ma su tashi, dole dai za su ƙara lokaci su duba. Kiran Fatima ya shigo ta kamar ma ba za ta ɗaga ba saboda ta tsani distraction idan tana aikin. Handsfree ta saka, ba ta yi magana ba, tana ci gaba da aiki. Kina gida ne? A'a, ina office. Ok, gani nan zuwa, ta kashe. Fatima manya, ko da wace za ta zo kuma oho. Tana cikin aikin ta ji su tsayuwar mota ƙirar Benz E500 baka, sai sheƙi take. Fatima tare da barista suka shigo a jere, wallahi sun yi mugun dacewa da juna kamar wasu couples. Sallama ya mata, tsaye ta miƙe alamar girmamawa tare da faɗaɗa murmushi ta amsa tana nuna mishi wurin zama. Fatima ma ta nemi wurin zama tare da ɗaura ƙafa ɗaya saman ɗaya tana cika da batsewa ita ala dole babbar yarinya. Hausawa suka shiga yi. Hausa suka shiga yi. Farida ta miƙe cikin shigar abaya baka mai ɗaukar hankali, ta nufi ofis ɗin head nasu, ta sanar da ita ta samu visitor tare da buɗe fridge ta ɗauko swan water da cup ta fito. Dama take away nata na wurin da coke. Tura mishi gaban shi ta yi cikin girmamawa. Bismillah yallaɓai. Murmushi ya faɗaɗa sosai ya yaba da natsuwarta, ga ƙwarjini, kyau da cimar kamala. Alhamdulillahi zaɓin ranmu. Barista, kada mu yi haka gaskiya, ko ruwa ne ka sha, duk da na san amarya ta cika maka ciki da nata delicious ɗin. Ga soyayya an sha an ƙoshi. Ta faɗa cikin zolaya tana kallon Fatima irin na ƙawaye ɗin nan. Gaskiya ne, aminiyar taki ta iya tarban bako sosai, kuma na gode da karamci. Gashi mun dame ki kina ta fama aiki ko? Wallahi fa tana ƙoƙarin forwarding report ɗin. Ko da suka shigo ma ta gama cross checking take yi. Sai da ta kammala ta ɗaga kai. An zo lafiya, ya aiki? Lafiya ƙalau wallahi, yau dai ganiya zaɓin ran ambassador da wayar shi. Lafiya ƙalau wallahi, yau dai gani ya zaɓin ran ambassador da wayar shi na shiga da na masa tsiya na riga shi ganinta. Murmushi na sake tarewa da sadda kaina ƙasa. Fatima ta wani tsari gida sai latsi latsan wayarta take alamar kawai ko oho. Masha Allah, abokina yayi dacen mace ta gari wacce ya jima yana nema irinta. Da fatan zaki riƙe min amana. Insha Allah, na furta ina kallon Fatima wacce hankalinta kwata-kwata ma baya wurin mu. Text na tura mata. Dan Allah menene haka wai? Yana shiga ta ɗaga ido tare da fallasa mun harara.
Ban ƙara kawo komi ba, na miƙe. "Ina za ki kuma, madam?" ya tambaya. "Zan ɗan ba ku wuri ne ku ɗan zanta." "Zauna abunki, hira da ba a yi a gabanki ba, ba a yi a bayanki ai." Yana magana nan idanuwan shi ƙyar akan Fatima. Beside ma tafiya za ta yi, it seems like I am not welcome here. Ban ji daɗin maganar shi ba, na basar. "Tun yanzu, barista?" "Ha, eh, gobe da safe zan koma Kaduna, ina da ayyuka da dama a can." "Allah sarki, mun gode da ziyara, gashi baka ci komai ba." "Kada ki damu, na gode da kulawa, Allah ya tabbatar mana da alheri." Ya miƙe. "Gimbiya, baƙo zai yi halin shi," ya furta wa Fatima. Allah kai ka lafiya," ta faɗa tana zaune daram. Yana juya baya na mintsine ta ina ƙara alamar ta bishi sai a sallama mana. Miƙewa ta yi ta taka a hankali har wurin motar, ya miƙa mata babban leda mai tambarin Shukura Supermarket. Amsa ta ko godiya babu, ta dawo ciki ta ɗaura saman tebur. Lokacin ina ofis na head namu, na yi mata bayani na kammala komi. Godiya ta yi ta rufe ofis ɗin nata, muka fito a tare, ta yi ido huɗu da Fatima wacce ta zame mata ƙarfen ƙafa a ma'aikatar. Ta so ƙwarai a sallami Fatima daga aiki, amma abun ya citara saboda su suke kan mulki yanzu. Ko kallon banza ta ma fa bata ishe Fatima ba, ita ma kuma bata damu da fahimtar ta ba, ta wuce abunta. Cike da zumuɗi an buɗe ledar, manyan turaruka ne guda biyu da kayan lashe-lashe tanɗe-tanɗe. Tsaki ta ja, "Talakar banza, talakan wofi kawai, a ce ka zo wurin mace a karo na farko ka rasa ma abin da zaka kawo mata sai tarkacen banza. Na yi mamaki wallahi. Fatima, ki ji tsoron Allah. Ƙarfi ai ba ɗaya ba, kowa da yanayin samun shi. Kuɗi ai su ne ginshikin rayuwar aure ko?" Kuɗi ba su ne ginshikin rayuwar aure ba. Haba, wa ya faɗa miki? Kuɗi su ne ginshikin rayuwar aure. Sai kuma na ce da ke son shi nake da zan ma aure shi har kike wani cewa wai ba kuɗi ne ginshikin rayuwar aure ba? Allah baki haƙuri, Hajiya Fatima. Zan baki shawara, idan ba kya son shi ki faɗa masa gaskiya, kada ki cuci bawan Allah. Dama ina da cikin ki. Fatima, duk yadda muke da ke a ce dakta ya haɗa ki da abokin shi ko ki sanar da ni yanzu ba dan ya faɗa min ba sai dai kawai na ga mutum. Eh ɗin ban faɗa ba. Gashi nan ya faɗa miki tunda bai iya rayuwa ba sai tare da ke. Ta faɗa ne da ihu, to ki faɗa da ihu ki ƙara da tsalle, haka magana yake, ni ce zaɓin ran shi. Na ba ta amsa kamar yadda take son gasa min bakar magana ne ma. Shiru muka yi duka, na miƙe tare da haɗa kayana na kashe desktop computer ina ta disconnecting komi. Buzu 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 buzu. Na'am Hajiya. Oh, buzu ne ake kira na aza buzu buzu ne kai. Buzu buzu. Na'am Hajiya. Ɗauki abincin nan don ba ce zan yi ba, idan mata fita ka kulle wuri. Handbag nawa na ɗauka ina ƙoƙarin tafiya, ta ce, "Wa za ki bar wa kayan?" Ban amsa ba, na wuce abuna. Cikin sa'a ina fita na samu abun hawa zuwa gida. Ban jima da tafiya ba ta wuce ita ma tare da kayanta tana sababin faɗa. Rai a ɓace barista ya bar ofis namu domin ya gano take-taken Fatima bai samu karɓuwa ba. Tun da ya iso gidan nasu ya kai minti 10 a waje kafin nan ta fito a yatsine. Ya so ta mishi iso ya gabatar da kanshi kafin ya fara hira da ita, fafur ya ƙi amincewa. Zaman shiru suka yi tun yana hira har ya gaji saboda kwata-kwata ma hankalinta baya wurin shi, tunda ta ƙare mai kallo bata sake kallon sa ba. Ganin zaman shirun ya ishe shi yasa ya tambayi Farida, ta ce mishi bari ta kira ta ji idan tana gida ta kai shi su gaisa, shine sanadiyan zuwan nasu wurinta. Wayar Ambassador ya shiga tsaki ya ja kamar ba zai ɗaga ba ya ɗauka. "Ango ango, haufa tufa amba, babban yarinyar nan ba ta yi ba gaskiya wallahi." "What? I'm serious, kawai dai na haƙura saboda bata da irin qualities da nake so a wurin mace. I am happy for you. Ka yi dace da samun mace mai tarbiyya, Farida." Nan take ya kwashe komi ya faɗa mishi. "This is serious. Kana nufin wai ita Fatimar ce ta yi maka haka? Kai dai bari. Kyale ta kawai, lokaci ne. Ka yi haƙuri don Allah abokina, wallahi ban san hakan halinta yake ba. Allah ya kawo maka mafi alkhairi. Amin." Sun ɗan jima akan waya suna tattaunawa sosai, barista ya tsaya ambassador yana taya ambassador murna na samun Farida. Suna ajiye wayar ya kira Fatima, cike da yanga ta ɗaga tana karya murya. "Bestina?" "Don bestie me, Fatima. Yanzu kin kyauta kenan saboda Allah, dama kin san ba kya son abokina shine baki sanar da ni ba, kina neman zubar min da mutunci a idan duniya." Ƙunƙuni ta fara. Ki faɗa min gaskiya da wannan ƙunƙunin da kike. "Bestie, ni dai kawai tsarin shi bai mun ba kwata-kwata, baya cikin irin mazan da nake so a rayuwa." "Really? Yanzu kamar ki har kina da wani bakin kushe barista?" "Wait, Idan ba kya son shi, wa kike so? Ni kai nake so. Ta faɗa tana fashewa da kuka. You are mad. Idan ma mafarki kike, ki farka, ni saurayin aminiyar ki ce kuma aurenta zan yi. Kada ka mun haka, bestie na. Na fa daɗe da dakon soyayyarka a zuciyata. Tun Farida bata san kai wane ne ba nake tare da ciwon sanka a cikin zuciyata. Ka rufa min asiri, ko ba za ka aure ni ba, mu yi soyayya. Ya so buɗa mata wuta, ya yi tunanin ta riga ta yi nisa, ba za ta taɓa gane gaskiya ba. Shikenan, yi shiru bestie na. Kada ki damu, za mu yi soyayya amma a ɓoye, ba na so kowa ya sani, ya zama sirri a tsakaninmu. Ka tabbatar, bestie na? Yes, of course, bestie na. Ai ba komai ba ne minti ba komai ba ne dan mun yi soyayya mun faranta wa juna, is nothing. Daɗi ta ji sosai, ya kashe ta da daɗin baki har ta ƙyale shi. Amma wannan yarinya an yi ‘yar iska jaka. Ta dubi tsabar idanuwa ta ce da ni wai so na take. Tun Farida bata san ko wane ne ni ba take so. Kai, zan yi maganin ta yadda wallahi ba za ta sake cin amanar kowa ba idan har halinta ne. Zaɓin ran shi ya kira. Nurul Qabi, ya exams? Alhamdulillah. Yau ta fi ta jiya wallahi daɗi. Ya aiki? Ba daɗi yau, har ƙarfe 4 fa ina wurin aiki. Ka yi wa barista godiya, ya zo mana da abun arziki niki niki. Masha Allah, kun gode ai. Wallahi mun gode, yana da kirki sosai, Allah dai ya haɗa hankulansu. Amin amin. Bai faɗa mata yadda suka yi da Fatima ba, suka ci gaba da soyayyarsu. Shawara ya ba barista yana ya haƙura da Fatima kawai tunda ta nuna ba ta yi. Ya jima yana nazarin yadda zai bullo wa lamarin Fatima. Alƙawari ya ɗauka sai ya tona mata asiri a wurin Farida, amma da kanta za ta faɗa. Plan B shine abin da ya furta yana murmushin. Ya saki jiki sosai da Fatima, suna kwasa soyayya kamar yadda ya shirya. Kullum suna ta kiran shi video call, tana haɗa shi da su Anisa da Abdul su gaisa. Tuni ta faɗa wa Momi ta samu sabon saurayi, yanzu haka ma yana India, ya kusa dawowa. Tun da safe za ta sheƙa wanka, ta ɗauki picture masu kyau da ɗaukar hankali ta tura mishi. Da rana haka na dare, kowa da night gown kala-kala ake yi. Mayar da ita shashasha yana ingiza ta ta yi. A gefe ɗaya yana saving komi a wani app nashi na sirri, har can nasu yana screenshot yana ajiyewa a evidence. Yana ajiyewa a wani application a matsayin shi a mazaunin evidence. Now chat, night chat, night chat suke babu ƙaƙƙautawa, har nicknames nata take tura mishi kamar yadda ta yi a lokacin Dr. Nadim. Haka ne ko? Ban ɓata ba. Biye mata yake sosai kuma yana ci gaba da exam nashi, kulawa kuwa babu irin wanda Farida ba ta samu a wurin shi. Yanzu haka ba wani dogon shiri 'yan matan ke yi ba, domin an ce mara gaskiya ko a ruwa sai yayi gumi. Wani sabon salo Fatima ta ɗauko, kullum a wurin aiki sai ta bincike wayar Farida ta ga irin chat da suke da shi, ko Allah zai sa ta ga ya faɗa mata wani abu dangane da soyayyarsu, amma ba ta ganin komi. Hankalinta ya kwanta amma ba sosai ba, har sai da ta ga ya bar kula Farida kwata-kwata a rayuwar shi. Farida baiwar Allah bata san ma wainar da ake toyawa ba, duk da haka Fatima ta ba wayar ta tsaro na musamman, har pin ta canza gudun ɓacin rana. Ita kuwa Farida bata ma damu da wayar nata ba, ballantana har ta kai ga ɗauka. Wani weekend ya samu interval na exams, yana hutawa a gidan da yake, Fatima ta kira shi video call tun da safe. Tsaki ya ja, Allah ya san Allah ya sa ya fara Allah ma ya sani ya fara gajiya wa jahilcin nan nata. Wata rana idan ya zauna shiru sai ƙyale gani kamar ma bai yi wa Faridan adalci ba a rayuwa in ya biye ma Fatima. Allah ya ga zuciyar shi, shi ba da wata manufa yake wannan abun ba, domin amfanin kansu ne, sai dai kuma addu'ar shi ɗaya, Allah ya sa idan gaskiya ta yi halinta zaɓin ran nashi ta fahimce shi. Ƙara kira ta yi a kasalance ɗaura bayan ya saka riga a jikin shi. Ya dai bestie? Bobs bata turo mai ba domin net slip gown ɗinta da shi babu duk ɗaya, komai a bayyane. To, kun dai gane me na faɗa ko? Da kayan da ke jikinta da babu duk ɗaya na, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya furta cikin zuciyar shi domin har shaiɗan ya fara ƙawata mishi kyakkyawan suran nan nata. Komai da komai a ciccike ga Na yi missing naka sosai da tunaninka na kwana wallahi, ka san me, har mafarkinka fa na yi, ko da na tashi ma na yi sitting pant ɗina. Ta faɗa in no now tone. Kai, Dariya ya sheke da shi wanda iyakarta ta faɗi gaskiya. Bestie kenan, yanzu har kin jiƙe wandonki? Wayyo Allah. Eh mana bestie na, ina cikin mun naka ne. Make me wet, baby, wash am your mood. Lije lips nata na ƙasa ta yi tana banƙaro ƙirji tana ya ya salam ya furta tana yana runtse idanun shi. You are driving me crazy, really, show me how crazy you are. Na jawa kaina bala'i yau. Ya zaro idanuwa don shi da kanshi ya san ya ja ma kansa masifa. Jingine wayar ta yi gefen bed tare da cire karamar rigar nata, tana squeezing bobs nata up and down da hannu biyu, sai gantsarewa tare tana furta, "Wash ha, very touch me, do it ha wa." Zaro idanuwa ya ƙara yi. "When did I touch you? Kada ka mu haka mana, imagine hannunka ne kan bobs ɗina yanzu kana wasa da su, suck them for me." Ah, hannunta ta fara turawa cikin fan nata tana runtse idanuwa, ganin za ta jawo mishi bala'i yasa ya kashe kiran a take. Bata bata kai fara uba eh bata bata ma kanta lokaci ba, ta ɗauki picture bata musu za masu zafi tsirara ta tura mishi. Still dai tana wasa da jikinta. Ta yi short video ta sake tura mishi. Saving yayi a wani folder. Tana ƙoƙarin sauka ta sake kiran shi a audio call. "Baby, dan girman Allah ka yi wasa da ni ko zan samu sauƙi cikin zuciyata. Wayyo Allah, za ka kashe ni." Ka yi haƙuri Fatima, ba zan ki yi haƙuri Fatima, ba zan iya ba. Cin amanar yayi yawa. It's high time da ya kamata a ce mun bar wannan abun da muke yi. Kada Allah ya kama mu da laifin aikata zina. Dariya ta sheke da shi. Ai na fi kowa farin cikin aikata zina idan har da kai zan yi. Wallahi bana tsoron zunubi da zan samu daga baya. Zan nemi gafara a wurin Ubangiji na matuƙar ni kan da kai zan yi. Dan Allah don Annabi kai kar ka kuma fa haka. Baka isa ba, yanzu aka fara wasan. Wallahi sai da ka zurna ne na faɗa na shiga wani yanayi, shine wai zaka ce wani cin amana. Sannu sarkin malamai. Ko baka biya min buƙata ba yanzu ta waya, wallahi na rantse in na kulla maka sharri sai ka rasa zaɓin ran naka har abada. Ban yi mamaki ba domin ke ɗin butulu ce hankaka wacce bata ramin kanta. Ai na daɗe da samun labarin ki, tarihin rayuwarki kaf a tafin hannuna yake. Shege ka fasa. Ina baka shawara ko fan bidiyo ne ka tura mun domin fansar kanka, domin you are worse jaka kawai. Haka zaka ce? To mu zuba ni da kai, zan baka mamakin. Shege ka fasa. Ya kashe wayar gaba ɗaya. Kai dama faɗa suke yi? Na rasa ni nake faɗa ma ban san faɗa suke yi ba. Sai da Fatima ta gama biya wa kanta buƙata sannan ta yi wanka ta shirya da niyyar zuwa gidan su Farida domin ta ɗauki alwashin raba su a yau ɗin nan. Mota ta figa a guje, zuciyarta a dagule, sai gidan su Farida. A lokacin kuma dakta ya yanke shawarar sanar da Farida komai domin gudun makircin mace. Kiran ta yi bayan sun gaisa ya ce ta hau WhatsApp zai nuna mata wani abu, daga nan sai su ci gaba da wa. Tana ƙoƙarin buɗe data Fatima ta shigo gidan a haukace tana rusa kuka. "Wayyo Allah, na shiga uku. Farida, kin ja min cin mutunci a idanuwan duniya. Ki taimaka wa rayuwata. Dr. Imran ya ci amanar mu, zai shiga tsakaninmu." Anti Salma da ke turakar mijinta ta fito cikin tashin hankali kada a tayar mata shi daga bacci da wannan uwar safiya. Nafisa da ke kicin ma fitowa ta yi ta ga abin da ke faruwa. Nan Farida ta saki wayar saman bed ta fito ita ma. Kutumere shi. To kin bar wayar ka wa kika bar ma neman kuma da ban ɗauka zan ajiye ba. Bari in ɗauka an ajiye mana ko in na dawo yanzu zan fita. In na dawo sai mu zo mu ci gaba. Kun ji ko masu saurare? Farida, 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 Farida. Tab. Bestie wasu yara ne a Jalingo. Bestie, bestie ko? Saura kuma ku ce da ku nake ba da 'ya'yan burarin da nake ba dai kar ku ce da ku ne. To. Kai a cikin littafi ne fa nashi. Kai a ba su ba ne.